Labbaiki uwar gidan yanzu, na gane rashin sanin Fadima wannan babban bala'i ne.
Gaishe ki uwar gidan yanzu, na gane rashin sanin matsayin Sayyida babban bala'i ne.
Dangi in har na ce rabbana ba na shakka a farawa. Allah mai bani yamma ka bani kalamai na ta furtawa. Na furta uwar gidan yau da gobe da jiba a ƙara ganewa. Don babu kamar ta wallahi Allah aikin nan azimun ne. Salati rabbana na inna lillahi ka yi wa babata, ba wai ummanmu wannan ba, umma baki a uwar gida binta. Na san Allahu in dai ka yi mata sakayi wa abbanta. Allah ali sahabbai gaba ɗaya 'ya'yan sai daɗin ne. Bara in gaida Shek Jiyali kuma jagoran bayani na Sharifi Shehu Tijjani ɗan Mahamudu, ka duba baitina. Bara na yi ladabi in tsaya nan domin gaida gausina Barhama da Shehu ɗan Fodiyo, su ma 'ya'yan Batulin ne. Salamu alaika baban da abin neman mu ya samu. Soyayyar Fadima ka da samu kuma wallahi na kamu. Wani al'amari da kai baba duk ya sanya wa'yansu sun damu. To baba ka ja mu je, zamanin nan naka abun aduba ne.
Lallai Sidi sanin ka aiki ne.
Ga bom ɗin baba Sidi ya tashi da mu mun fara yin maye. A nan ƙofar dawa nau Sharif ya dasa shi, ku gane kowaye. Malam Awwal mai sharifai kai reshe kayi ganyaye. Kalifan Sidi zauna da kyau, faɗi faɗi makwance ko zaune.
Malam Awwal azimun ne.
Salamu ala ma'aikin ma'aika, ga uzuri da baitinka. Salamu alaika, kai ne ka zo a batula ba misalinka. Salamu alaika na cikin baki aka yarje in ga fuskarka. Labaiki uwar gidan yanzu faɗi mato yau yaya za a yi ne? Da farko Fadima dai masoya Fadima, Fadima ɗin dai da ‘yan amace cikin Fadima nake, na yi muku barka dai. Wa'yanda idan na ce Fadima za su tashi su ta sa'a dai. Ku hallara yau batun yayi girma mai ɗaukar sa kuɗin ne.
Kafin kawai ɗoro bayanin dai. Uzuri mai ne bayanin ka kan Sadiqa, faɗe shi man yanzu.
To ba matsala, ina taza kaina ne kuma gashi na tazu. Ku zo mi da'ira mi ta furta batula tunda ta wanzu. Labaiki zuwa da zowar ilahu batun nan yanzu zami ne. Na zauna na tunani batula na ji ta ɓalle ruhina. A ashe komai da komai yana hannunta, kuke fahimta na. Bara in fara taza ku faɗi mace ke saita Allah na. Batun yau ba musu ɗan tsaya nan gundarin karatun ne.
Haka ne, ayar ta Allah ce.
To kun ji abin da Allah ya ce wa kaunu, ku fassara mun shi. Kowa sai ya biyo kan siraɗi ko da za ya faɗa shi. Bara ku ji sai ya da sai ta ce wannan sharaɗin a tsaida shi. Ta kawo nata tsarin ya hau Allah ya biya hadisin ne. Shamsiya ce take rikita na hadisin zan faɗa yanzu, amma bari na yi wata magana opposite maganar da na yi ɗazu.
Ma'aiki sannu uwar gidan yanzu da ba tushe ina annabin yake, wannan ma hadisi ne. Kun san tushen ma'aiki abun yayi girma sai mu gane ta. Allah shi ne fa tushen Rasulallah, nan ma da hujjata. Sannan ya ce Batuli ce tushen nasa, ta aka auna ta? A nan matsayin ilahu ta hau ne ko kuma ya karatun ne?
Wannan lamarin faƙatu ne.
Mu ɗau wani ɓangaren ma bayanin namu na yau faƙato ne. Mai ɗan ƙaramin tunani ya koma gefe kawai ya yo zaune. Faɗima ta ɗauki annabtaka malam ko ba karatun ne. Hadisi ne sahihi in ji tafani mai furta saƙonni. A sanda ilahu ya ɗauki annabi, ma'ana ya yi wa fatinsa, kujerar nan ta annabtaka sa'in san babu mai ansa. Hutun wahayi da saukarsa ce ta saka ba wanda zai fansa. Wannan nauyin na annabtaka Faɗima ta hau hadisi ne.
Watanta 8 tana zaune.
Duk mai sallah idan ya bar ƙaunar Faɗima ya yi wauta. Exercise yake yi kawai, dama ya bari ya daina ta. To santa yana cikin sharaɗin addinin, dole ne santa. Manzo ya ce mu koyar da 'ya'ya santa cikin hadisi ne.
Lallai haka ne bayaninka.
Labbaiki imamiyar hallarar Mahmud, barkanki daina na. Labbaiki uwar mukamai, a rada ake aka narka ruhina. Labbaiki uwar gidan yanzu, sunan ki na ya gyara baitina. Ko an ɓoye ki to zan ta tono girman ayyukan yi ne.
Faɗiman ko za a susuce.
Mai alƙalamin rubuta sunan Allah na cewa ummina, wa'yansu suke musu me yasa na faɗa in gyara harshe na. Ni kuma akan batun da annabi ya yi ma na ɓoye baitina. Ya ce su ne fa littafin Allah, ko ba da hujja ne.
Tabbas haka ne bayaninka.
To ai yanzu zan yi zancen mai ƙarfi in kuna jina. Ɗa.
Me alƙalamin rubuta sunan Allah.
Zahara.
Me alƙalamin rubuta sunan Allah.
Aliyu.
Me alƙalamin rubuta sunan Allah.
Hassan.
Me alƙalamin rubuta sunan Allah.
Husaini.
Me alƙalamin rubuta sunan Allah.
Amala ne laƙaha kuma samaraha gano sa aiki ne.
Ai a halil baitin nubuwa ne. Gaishe ki uwar gidan yanzu, na gane rashin sanin matsayin sayida babban bala'i ne.
Sai da gashin kanki ya fi matar annabi shi ya ban tsoro. Batula ce da sai da Aisha su bi ta kamar taro. Suna wata hira ne kan mukamin nasu da yanzu zan jero. Batula ce ta ce na fi kowa ni tsokar na Allah ne.
Jan aikin fa aiki ne.
Sai kwa sai da Aisha ta ce maganar ki a duniyar nan ne, amma can lahira ni da annaba abadan za mu yo zaune. Sai Fadima ta shiru dai kamar an fita tana tunanin ne. Aisha ta ce kai tona da ban zama gashin kanki ba nana.
Wannan girman batulin ne.
Sannan ba a yi wa Fadima kishiya, ina da hujja ba, kuma ba ita ce ta ce a'a ba, Sahihi ne.
Kai sallah ba ta yaki nan.
E sallah babu zara ko ya kai tarafu bai karɓa. Malam in ka ji zafi ka ja gefe ka bi nan ka sa saba. Idan ka musani duk ilimin ka a nan gun ka zubo kwaba. Bana koyi yau sai da zakara da hadisi gashi nan zane. Kuma faɗin ko hararar ta kai ka harari rabu jallala. Idan zagin ta kai ka zagi ilahu, ku je ku yo shela. Kai gara ka zagi Allah akan zagin su batulu na wala. Tunda duk abin da kai wa Allahu da tuba su kwa a'a ne.
Wannan maganar ta Allah ce.
To ita in har ka zage ta ka zagi shugaba ƙure zance. In ka yi wa shugaba ko ka yi wa Allah, hujjar mu hujja ce. Kai faɗi ta wuce tunanin ka faruhin annabin nan ce. Shi yasa annabi ya ce haka kanta, karatun gashi nan zane.
Ladabi a gaban ta tilas ne.
Faɗima Allah yana ji da ke kokar su ji zan faɗa sosai. Kullum tsarkin ilahu ke tasiri a jikinki har rasai. Allah ne ke faɗa ba fani ba, yana muku tsarkaka sosai. Suratul Ahzab batun yana nan dangi kon ba da ayar ne.
Uzuri ka kai batun ƙarshe.
Bara na tagaita na barkunan in tai nauyi ku sauke ta. Isar zara kowa ya ɓoye, ni kuma za na tone ta. Na yo nisa cikin alibaitu, ku bar ni kawai aƙidata. A gane Fadima babu komai sai ita ko ina haka ne.
Haka ne, komai batulin ne.
Ban ce sai ka ji ba ɗan uwa, ni dai ba za na fasa ba. Na san na yi baituka wanda kan wasu ma ba za ya ɗauka ba. Zan ce Allah ya ƙara idan ta yi ma zafi ka ce ban ba. Kowa ya fito a san faɗi malamari ba ke masifa ne.
Kai lamari ba ke bala'i ne.
Ina so duniya ne ta gane alal baiti sirri ne. Yau gashi ana cikin wani bala'i, ƙyale alibaitin ne. A kashe wannan a ƙona wancan, annobar nan ina take ne? Maganin ta alibaitu kuma duk an bar su kwa aga ko ne.
Su maganin dukan bala'i ne.
Batula zan tsaya nan, ki ƙara tsaya muni dan Rasulallah. Ki ƙara kira na baki a 'yar manzan Allah ina kwalla. Ki cewa Hassan, ki cewa Husaini su zo, uzuri yana maula. Su bani rabon da kika ce su bani, na ƙara faɗar ku koya ne.
Alhamda ala Rasulallah.
Allah ya kula da ku sai ya daba don uzuri bayanana. Manzan Allah ina godiya da kuke daɗa saita harshe na. Allahu ya yi salati gare ku a ya matsayar halitta na. Ni ne uzuri na sidu bawon Fadima na annabin nan ne. Labbaikin uwar gidan ɗazu, jiya ke ce yau da gobe da jibi da gata batulu barka.